Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da na Ghana. An lalubo sashen Hausa na Radio France International RFI akan mita 16 gajeren zango.
Umaru Sani.
Jama'a barkanmu da warhaka da faruwan ga kanun labaran duniya. Ƙarin farashin man fetur da kamfanin NNPCL ya yi a Najeriya ya haddasa tashin farashin sufuri a sassan ƙasar. Gwamnatin jamhuriyar Nijar ta ce adadin mutanen da ambaliyar ruwa ta halaka a ƙasar ya zarta mutum 270. Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta karɓi rukunin farko na allurar rigakafin cutar ƙyandon biri a wannan Alhamis. A Faransa, bayan shafe tsawon lokaci, a ƙarshe Emmanuel Macron ya naɗa wani tsofan gogaggen ɗan siyasa a matsayin firaministansa. To yanzu ga labaran yadda suke. Ƙarin farashin man fetur da kamfanin mai na NNPCL ya a Najeriya daga Naira 617 zuwa 897 ya haddasa tashin farashin sufuri a sassan ƙasar. Bayanai na tabbatar da cewa farashin na ƙaruwa da kashi 50 a wasu sassan ƙasar. Karibullah Abdulhamid na Madubi ya haɗa mana wannan rahoto.
Daman tuni farashin sufurin ababen hawa a sassan Najeriya ya kasa tsayawa wuri guda tun lokacin da aka fara ganin dogayen layi kan mai a ƙasar. Baya ga karuwar farashin man fetur, ana fuskantar ƙarancin ababen hawa saboda yadda galibin motocin haya ke share awanni a layi kan mai. To a nan ina tare da wani direban mota da ya ɗan tsaya, kamar me sunanka?
Sunana Abdullahi Ibrahim.
Nawa kake ɗaukar fasinja ne daga sanda aka yi ƙarin farashin mai zuwa yanzu?
Gaskiya dai da lokacin da ba ya ƙare ba muna ɗauka daga Ikota zuwa can bus stop na Lekki muna ɗauka 200. Yanda aka yi ƙari kuma yanzu muna ɗauka 300. Da haka akwai wanda a bus stop ɗinsu na can Lekkin suna ɗauka 400 ne.
Tahir Kolo wani fasinja ne da na iske jim kaɗan bayan saukarsa daga mota, ya ce tun ba yanzu ba farashin sufuri na ta hawa babu ƙaƙƙautawa.
Kafin yanzu daga nan Eko Hotel zuwa Obalende naira 100 ne, saɓanin yanzu da aka ƙara farashin mai sai mutum ya biya 300 ko 400 ko ma 500.
Wasu rahotanni na nuna yadda tsadar sufurin ta fara tursasa jama'a rungumar tafiyar kafa, abin da ke kawo tsaiko ga ma'aikata dangane da isa wuraren ayyukansu a kan lokaci. Tuni dai ƙarin da kamfanin mai na NNPCL ya yi ya sa aka koma sayar da litar mai daga tsakanin naira 930 zuwa 1,200 a wasu sassan Najeriya. Karibullahi Abdulhamid na Madobi, Lagos, RFI.
To a Najeriya gwamnatin ta yi daftarin sabon harajin VAT. Shugaban kwamitin shugaban ƙasar ya bayyana haka a wata hira da gidan talabijin na Channel. Taiwo Oyedele ya ƙara da cewa za a miƙa dokar harajin ga kwamitin ya kammala tsarawa ga majalisar dokokin ƙasar domin amincewarsu. Taiwo ya ce lokacin da aka kafa kwamiti na muna da manyan ayyuka guda uku. Na farko, mu duba kuɗaɗen gudanarwar gwamnati, na biyu sauya tsarin kuɗaɗen shiga, na uku ƙadarorin gwamnati. Wannan sabuwar dokar da muke son gabatarwa majalisar dattawan za ta ƙara kuɗin haraji daga ɗigo 7.5 zuwa kashi 10% daga nan zuwa shekarar 2025. Batun shirin ƙara kuɗin harajin daina zuwa ne kwana guda bayan fitar da rahoton kamfanin NNCL na ƙara kuɗin man fetur daga naira 555 zuwa 897. To a jihar Neja da ke Najeriya, jami'an tsaron 'yan sanda sun harbe ɗaya daga cikin wasu ɓata gari da ake zargi masu haƙar ma'adinai ne ba bisa ka'ida ba, bayan sun kai hari kan mazaunin rukunin gidaje na ME Wushishi da ke Minna, unguwar da aka gano na zaune kan ma'adinin zinari a jihar Neja. Wakilinmu Ismail Karatu Abdullahi ya haɗa mana wannan rahoto.
Ɓata garin dai sun farfasa gidajen mutane da dama tare da lalata motoci na mazauna rukunin gidajen. Wannan magidanci da ya nemi in saƙa sunansa mazaunin unguwar ne.
Sukan shigo suna haƙar zinari. At first ba ɗauke abin serious ba, amma recently suka fara attacking titin estate za su gina shi. Sukan zo ne sama da 100, sun san da cewa akwai high gold deposit a wurin nan. Sai aka zo aka ma hukuma magana, aka ce gaskiya fa wannan abin ya fi ƙarfin mu.
Ƙungiyar masu haƙar ma'adanai ta jihar Neja ta nesanta kanta da waɗanda suka aikata wannan ta'asa, kamar yadda shugaban ƙungiyar Alhaji Abubakar Usman ke cewa.
Duk wanda aka kama yana irin wannan abun ba namu ba ne, kuma ba mu san da shi ba, kuma ba za mu tsaya a kan shi ba. They are illegal miners as far as we are concerned.
Ayyukan masu haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba na ci gaba da ta'azzara a wasu sassan jihar Neja, musamman a birnin Minna da wannan lamari ya faru.
Abinda mazauna ke neman gwamnati ta ƙara matsa ƙaimi wurin magance wannan matsala. Kwamishinan ma'adanai na jihar, Garba Sabo Yahaya, wanda ya tabbatar da faruwar lamarin, ya shaida min irin matakan da suke ɗauka.
Hakikanin gaskiya, abin da ya faru ba mu ji daɗi ba. Muna shiga wurin nan kowane lokaci yaran nan. In fa mun yi arrest, several arrest ma a wannan wuraren. Kuma insha Allah muna nan muna ƙoƙari mu ga ƙarshen wannan abun.
A makon da ya gabata ne dai gwamnatin jihar Neja ta kaddamar da kwamiti na musamman da zai yaƙi irin ayyukan waɗannan masu haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba. Ismail Karatu Abdullahi, Minna, RFI Hausa.
Burkina Faso ta samar a hukumance da sabon takardar fasfo na zamani. Takardar, wadda aka yi wa suna da e-passport, an kaddamar da ita ne ranar 3 ga wannan watan. Sai dai sabon fasfon baya ɗauke da alama ko logon ƙungiyar ECOWAS, wani abu da ke nuna irin yadda ƙasar ke aniyar ta na raba gari da ita. Darakta janar na ma'aikatar tattara bayanan sirri na ƙasar ya ce tsohon fasfon da ake amfani da shi zai ci gaba da aiki har zuwa lokacin da wa'adinsa ya ƙare. An ƙayyade kuɗin sabon fasfon a kuɗi 50,000 na sefa. To, ma'aikatar cikin gidan jamhuriyar Nijar ta ce mutane 273 ne suka rasa rayukansu yayin da sama da 700,000 suka rasa muhallansu sanadiyar ambaliyar da aka samu a bana. Alheri Haruna na ɗauke da ƙarin bayani.
Sanarwar da ma'aikatar cikin gidan ta fitar ta ce mutane 121 ne suka mutu a sanadiyyar nutsewa a ruwa, yayin da 152 suka mutu bayan da gidaje suka rufka a kansu. Ministar kula da ayyukan jin kai ta ƙasar, Aisa Luwan Wandarama, ta ce Nijar na cikin mawuyacin hali sakamakon ruwan sama mai ƙarfin gaske da ake samu tare da haddasa ambaliya a sassan ƙasar. Sanarwar ta ci gaba da cewa mutane 710,767 ne ambaliyar ta shafa, yayin da wasu mutane 278 suka samu raunuka a sassa daban-daban, ciki har da Yamai, fadar gwamnatin ƙasar. Ma'aikatar cikin gidan ta ci gaba da cewa akalla gidaje 2,757 ne suka ruguje, makarantun boko 120, rumbunan ajiye abinci sama da 1,900, yayin da dabbobi sama da 18,000 suka mutu a ambaliyar.
To, kamfanin jera jiragen saman Faransa ANC na shirin maka gwamnatin sojin Nijar a gaban kotu kan wata kwangilar siyan jiragen yaƙi biyu samfurin TC-L na rundunar sojin Nijar waɗanda aka ba da kwangilarsu a shekarar 2018. Dangantaka ta yi tsami tsakanin mahukuntan sojin Nijar da suka karɓe mulki da ƙarfin tuwo a shekarar 2023 da tsohuwar uwar gijiyarsu tun bayan da suka soke duk wata hulɗa tsaro tare da cilasta sojojin Faransa ficewa daga ƙasar. Ta kuna sauraron waɗannan labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. To, wani ɓangare na ci gaban da aka samu yayin taron ƙarfafa alaƙa tsakanin China da Afirka. Shugaban China ya sha alwashin zuba jarin dala biliyan 51 a nahiyar, baya ga nuna goyon bayansa ga samar da ababen more rayuwa da kamfanoni da za su bayar da guraben aiki aƙalla miliyan 1 a ƙasashen. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana wannan rahoto.
Ƙasar ta biyu mafi ƙarfin tattalin arziki na shirin faɗaɗa zuba jarinta ga nahiyar mafi saurin haɓaka, wadda kuma ke matsayin babbar kasuwa ga China wajen baje hajar cinikayyarta, ta yi da ɓangarorin biyu ke shirin buɗe wani sabon babin alaƙa da zai kai ga samar da ayyukan yi ga ɗimbin al'ummar nahiyar. Matsayar da China ta sauya daga babbar mai bayar da bashi zuwa mai zuba jari wajen bunƙasa kamfanoni don samar da guraben ayyuka a ƙasashen na nahiyar Afirka ya ba da tabbacin ci gaban da ake samu tsakanin ɓangarorin biyu na ƙasar ta Asiya da ƙasashen nahiyar Afirka. Fiye da wakilcin ƙasashe 50 daga nahiyar Afirka ne ke halartar taron ƙarfafa hulɗa tsakaninsu da China, baya da makamancinsa a bara waccan ya kai ga cimma alkawarin ganin ƙasar ta Asiya ta sayi kayayyaki daga ƙasashen na Afirka da darajarsu ta kai biliyan 3. Shugaba Xi Jinping ya shaida wa shugabannin ƙasashen na Afirka cewa China za ta gudanar da manyan ayyuka 30 a ƙasashe masu arzikin ƙarƙashin ƙasa, baya ga bayar da tallafin yuwan biliyan 360 don haɓaka tattalin arziki.
To, Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da ke zaman cibiyar barkewar cutar ƙyandar biri ta karɓi rukunin farko na allurar rigakafin cutar da ƙungiyar tarayyar Turai ta alkawarta akalla ƙwaya 200,000 a wannan Alhamis. Wakilin sashen Hausa sashen Faransanci na RFI wanda ya kasance a wajen ya tabbatar da zuwan kumshin alluran ba tare da fuskantar matsala ko guda ba. Daraktan hukumar tarayyar Turai mai kula da ɗaukin gaggawa, Laurent Michel, ya shaida kamfanin dillancin labaran Faransa ya cewa.
A halin da ake ciki, an kama hanyar kai su wuraren da za a ajiye su gabanin kaddamar da gagarumin wato gangamin rigakafin cutar da ake sa ran yi a ƙarshen wannan watan. 'Yar wasan tseren gudun ya da kanin wani ta Uganda Rebecca Cheptegei ta rasu a yau Alhamis sakamakon raunukan da ta samu sanadiyar kuna da ta samu bayan saurayinta ya cinna wata wuta a Kenya. Ka misali na ɗauke da ci gaban labarin.
Kafofin yaɗa labaran Kenya da Uganda sun ruwaito cewa Rebecca mai shekaru 33, wacce ta halarci gasar Olympics da aka kammala a watan da ya gabata a birnin Paris, kaso 75 na sassan jikinta ya ƙone bayan harin da saurayinta ya kai mata ta hanyar ƙona ta da man fetur a ranar Lahadin da ta gabata, wanda hakan ya sanya adadin mata 'yan wasa da aka kashe a Kenya daga watan Oktoban shekarar 2021 zuwa yanzu ya kai uku. Ministan wasannin Kenya Kipchumba Murkomen ya bayyana mutuwar 'yar wasan a matsayin rashin da ya shafi yankin gabashin Afirka baki ɗaya. Cikin sanarwar da ya fitar, ya ce dole ne su tashi tsaye wajen magance cin zarafin mata da ake samu a yankin, wacce musamman a 'yan shekarun nan ta kunno kai a tsakanin 'yan wasa mata. Tuni dai ƙungiyar 'yan wasa ta Uganda ta buƙaci a yi wa Rebecca adalci, inda ministan wasannin ƙasar Peter Ogwen ya ce Kenya na nan na gudanar da bincike kan lamarin.
To ana sauraron waɗannan labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. A yau Alhamis shugaban Faransa Emmanuel Macron ya bayyana tsohon mai shiga tsakani a lokacin ficewar Birtaniya daga Tarayyar Turai Michel Barnier a matsayin sabon firaministan ƙasar biyo bayan watanni na tsaikon siyasa da aka samu. Abdullahi Isa na ɗauke da rahoto a kai.
Michel Barnier mai shekaru 73, tsohon ɗan siyasa da ake yi wa kallon mutumin da zai yi ƙoƙarin ɗinke baraka da ke tsakanin Faransawa, ya gaji Gabriel Attal mai shekaru 35 da ya miƙa takardar murabus bayan faɗuwa da jam'iyyar shugaban ƙasar ta yi a zaɓe yau da watanni 2 da suka gabata. Barnier na daga cikin mutanen da suka samu gogewa a fannin da ya shafi siyasar Turai, yana daga cikin mutanen da suka haska a fagen siyasa tun a zamanin marigayi Jacques Chirac. Wannan naɗi ya zo ne bayan wani taron tuntuɓa da ba a taɓa yin irinsa ba. Tuni dai jam'iyyar RN ta sanar da cewa jam'iyyar za ta jira jawabi ko manufofin Michel Barnier kafin ta ɗauki matsayi, inda Marine Le Pen ta bayyana cewa sun sanya wasu sharuɗa. Na farko shine samun firaminista wanda ke girmama Faransawa a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar RN, yayin da a ɓangaren jam'iyyoyi masu dafawa shugaban ƙasar, Yael Braun-Pivet, shugaban majalisar dokokin ƙasar, ya yi kira ga sake dawo da aikin majalisa don Faransawa. A ƙarshe, a ɓangaren 'yan gurguzu, Ian Brossat cikin murmushi da raha yana mai cewa shugaba Macron ya zaɓo mutumin da ya shafe kusan shekaru 50 yana siyasa.
To shugaban Rasha Vladimir Putin ya faɗa yau Alhamis cewa yana goyon bayan 'yar takarar jam'iyyar Democrat kana mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris a zaɓen shugaban ƙasar Amurka a watan Nuwamba mai zuwa. Putin ya bayyana hakan ne yayin wata tattaunawa da 'yan jarida. Kalaman Putin na zuwa ne wa shigarin zargin yin katsalanda a harkokin zaɓen ƙasar da Washington ta yi ma Moscow, zargin da Rasha ta sha kafa ta shure. To a wata ganawa da tashar talabijin ta France 24, tsohon firaministan Isra'ila Ehud Olmert ya ce laifin firaministan Benjamin Netanyahu ya kamata a gani a game da kisan da aka yi a kwanan nan na mutane shida daga cikin waɗanda ake garkuwa da su a Gaza. Isra'ila ta zargi Hamas da kisan waɗannan mutanen, amma ƙungiyar ta yankin Falasɗinawa ta musanta. Ehud, wanda ya zargi Netanyahu da kaucewa yarjejeniya, ya ce ko da yake Hamas ta kashe mutanen, amma laifin na Netanyahu ne. Ga kaɗan daga cikin kalamansa.
Gwamnatin Isra'ila ta yanke shawarar yin watsi da shirin cimma yarjejeniya ta wajen masu shiga tsakani, wato Amurka, Masar da Qatar. Kuma bayan wannan rana da suka tsaida haka ne aka kashe mutane shida daga cikin waɗanda ake garkuwa da su, waɗanda ake sa ran sakin su a wancan lokacin. Abin da ke zukatan akasarin Isra'ilawa, ba kawai iyalan waɗanda ake garkuwa da su ba, kusan kowa, shine Netanyahu baya son cimma yarjejeniya. A kowane lokaci sai ya nemi wani dalili da zai kawo tsaiko. A wannan karan ya kawo batun iyakar kudancin Gaza da Masar, wato Philadelphi Corridor, wanda ba shi da wani mahimmanci a gaba ɗaya abin da ya shafi halin da ake ciki.
To a Jamus an kai wani hari da makami da sanyin safiyar yau Alhamis a tsakiyar birnin Munich kusa da ƙaramin ofishin zakadancin Isra'ila. Bayanai sun ce 'yan sandan Berlin su yi nasarar hallaka maharin tun kafin ya kai ga yin ta'adi. Kawun dai ba a bayyana sunan mutumin da ya kai harin ba da kuma dalilansa na kai harin.
Rahotanni sun ce ƙaramin ofishin jakadanci Isra'ila a Jamus ya kasance a rufe yayin da aka soke bikin tunawa da kisan kiyashin shekarar 1972 da aka shirya gudanarwa a yau a birnin Munich.